أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda muke ba da magunguna, tsirrai da itatuwa da ganyayyaki da abin da zai zamanto abinci magani a jikin ɗan adam. Muna yin wannan ne domin gwargwadon fahimtarmu da kuma bincikenmu da ɗan ƙarancin iliminmu da Allah ya bamu. Muna roƙon Allah inda muka yi daidai Allah shi ba mu lada kuma ya karɓa mana. A inda muka yi kuskure domin gazawa da ƙarancin kayan aiki, wato ilimi kenan, muna roƙon Allah shi gafarta mana. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniyan nan lafiya. Kamar da muke bayani har kullum, duk inda mutum yake yana son magani, insha Allahu Rabbi za mu aika masa magani a inda yake. Ga masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke sha magana, za su kira mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar siyan magani su kuma za su yi mana text message. Allah muke roƙo ya datar da mu. A duba da abubuwan da ya tunkaro mu na wata babbar ibada wadda ita ce gama duniya, wato ibadar azumin watan Ramadan. So da yawa mutane wanda suke da lalurori a wannan rashin cin abincin da ake yi yakan sa sun samu sauƙin wannan lalura matuƙar gaske. Domin bincike ya nuna shi kanshi yawan yin azumi yakan magance wasu lalurori da suke cikin cikin ɗan adam da jinin ɗan adam. Wannan tsawon lokaci da za ka yi wanda baka ci abinci ba, to garkuwa ne ga jikinka. Shi yasa ban mantawa akwai wani Dakta wanda ba ma musulmi ba ne ya fitar da bayanai masu gamsarwa akan abin da ya shafi azumin da musulmi suke yi ranar Litinin da ranar Alhamis, wanda ya danganta ga wannan azumin duk mutumin da yake yin shi to lallai kam zai tsufa da ƙwarin shi kuma garkuwar jikin shi za ta inganci. So a cikin kuma wannan ne wasu sukan samu lalura wadda muke kiranta ulcer, wato gyamban ciki. Wannan lalura ciwo ne kamar kowane irin ciwo wanda ake magance shi, wanda kuma yake cikin jiki. Duk abin da za a faɗa akan abin da ya shafi ciwon ulcer, to mutum zai faɗi daidai iya fahimtarsa da kuma bincikensa da kuma iliminsa. Amma ciwo ne kamar kowane irin ciwo wanda yake cikin ɗan adam. So da yawa wasu idan watan Ramadan ya zo, masu wannan lalura sukan shiga damuwa, sukan shiga tashin hankali, musamman wata irin wannan wanda ake ribibi, ake ɗoki, ake ƙosawa domin ɗimbin falaloli da darajoji da ke cikin wannan wata na wannan azumi da ake, wanda babu wanda ya isa ya saka ma bawa sai Allah subhanahu wata'ala, wanda azumi shi kaɗai ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ban ma kanshi sani irin ladar da za a ba ɗan adam. To sai ya zamanto su kuma suna cikin wata lalura ta olsa wadda mafi yawa wasu ba za su iya yin azumin ba saboda wannan lalura take cikinsu. To alhamdulillah, alhamdulillah, wannan tasha, wannan kamfani, dama can akwai wato wannan fa'ida ɗin, sai dai kawai ƙara mata ƙarfi da aka yi da kuma ƙara bincike da wasu itatuwa da aka yi na magance ita wannan cuta ta olsa gaba ɗaya cikin yarda Allah. Ba wai cikin azumi kaɗai ba, har bayan azumi in Allah ya raya mu, duk mutumin da yake fama da wannan cuta ta olsa sai ya tuntuɓe mu a lambobin da muke bayarwa. Bi iznillahi rabbi, in dai ya bi tsari da ƙa'idoji da za a gindaya masa, to insha Allahu rabbi zai warke kwata-kwata daga wannan cuta ta olsa. A ƙarƙashin wannan ne nake albishir ga al'ummar musulmi Duk mutumin da ya san yana da ulcer, kuma wannan ulcer ɗin ta yi mishi chronic da ake faɗa, wanda takan kama ƙirjin shi, wata ta hudo har gadon bayan shi, wata haƙarƙarin shi take kamawa, wata ulcer in ta kama shi bayan shi gaba ɗaya zai sandare ya sauko har ƙugun shi. Wata kuma ulcer da take ma mutum shine da zarar mutum bai ci abinci ba, ba za ka ga yana karkarwa, yana kyarma kamar wanda aka jona mishi wayar wuta. Ba zai samu fa'ida ba, zai samu sa'ida ba sai ya samu wani abu ya sa a cikin shi. Ga mai fama ga irin wannan, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, to muna albishirta muku cewa insha Allah wannan tasha ta yi bincike kuma ta samar da wani magani wanda bi iznillahi rabbi idan ka fara amfani da shi kai za ka ba wasu labari. A duk inda mutum yake a faɗin Najeriya, idan yana buƙatar wannan magani da muka haɗa, insha Allahu rabbi za mu tura mishi kuma zai amfani da shi kuma zai ci gaba da azumin shi cikin yarda Allah. Wannan kenan. A kuma 'yan uwanmu wanda suke nesa, musamman mutanen Afirka, wa'anda su ma mukan tura musu magani, sai dai wannan lock ɗin da aka shiga na rufe bodoji da kuma wannan hali da aka shiga ciki, shi yasa wasu abubuwan suka yi ƙaranci, musamman kuma mutanen da suke Europe da mutanen da suke ɓangaren Arab, Saudiya, wato abin da ya shafi Qatar, abin da ya shafi Oman da sauransu, da kuma mutanen da suke America, Germany, Italy, Faransa da sauransu. So ga fa'ida ta biyu da za mu ba da idan ka tsinci kanka a irin wannan wadda ba za mu iya tura maka magani ba a yanzu cikin gaggawa. Wannan fa'ida ita ce, za a samu garin habbatus sauda, garin habbatus sauda cokali 2 babba, cokali 2 babba. Sai a samu zuma rabin kofi, ƙaramin kofi rabin shi. Sai a zuba wannan garin habbatus sauda, sai a juya, a juya, a juya. Bacin an juya, sai a samu madara ta gari cokali guda, sai a zuba, sai a juya, a juya, a juya. Idan aka juya, mutum kafin ya karya ko kuma kafin ya sahur, sai ya ɗibi cokali ɗaya babba ya sha. Sannan kuma bacin an sha ruwa, kafin mutum ya sha ruwa, zai ɗauki cokali ɗaya babba ya sha. Bi iznillahi rabbi, mutum zai ci gaba da yin azuminsa ba tare da wata wahala ba, ba tare da wani tasgaro ba. Sai dai kamar yadda muka sha faɗa shi ne, duk maganin da muka baku muka ce ku haɗa da kanku, wannan yana nufin general ne gaba ɗaya, wanda yaro zai sha, babba zai sha, tsoho zai sha, mace za ta sha, namiji zai sha. A ƙarƙashin wannan, wani idan ya sha zai masa amfani, wani kuma idan ya sha ba zai karɓe shi ba. Shi ne bambancin da wanda muke haɗawa. Idan ka ce kana buƙata, sai mun maka tambayoyi, sannan kuma mu ga wani nau'i ya kamata mu baka, sannan wani tsari za mu bi na treatment ɗin har a samu abin da ake so. Shi ne bambancin wannan da muke siyarwa da duk wani magani da za mu baku mu ce ku haɗa. Alhamdulillah, muna gode ma Allah, so da yawa muna ba da magungunan kuma al'umma suna gwadawa kuma suna kiranmu suna sa albarka. Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya tattara mu a cikin ladar gaba ɗaya, da wanda suke rubuta littattafan magungunan, da wanda suke karantar da ilimin magungunan, da mu da muka je muka ɗan tsuguna muka ɗan karanci abin da muka karanta har muka zo muna ba ku fa'idojin a wannan kafafe na duniya. Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya tattara mu a cikin ladar gaba ɗaya. Allah kuma ya shige mana gaba, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kare mu da dukkanin fitina, ya shiryar da zuriyarmu, ya sa mu gama da iyayenmu lafiya. Idan kuma sun rasu, Allah ka kai haske cikin kabarinsu. Allah ya yi mana albarka, Allah ya muku albarka duk inda kuke a faɗin duniya.
Mu ci gaba da istighfari da hailala da salatin Annabi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.